Gidan Rina, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Gidan Rina, littafi na biyu. A littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda daga lokacin haihuwa ta buɗe wa Zaituna ta haifi Zainab, shekarar Zainab 2 kacal ta haifi Amina, sai auta Fatima. Fatima tana fama da lalurar da ta shafar jinni, tun tana yarinya take fama da ciwo wanda har zuwa yanzu ana neman mata magani. Duk tsawon wannan lokaci Zaituna bata waiwayi ƙasar su Nijar ba. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Familin Alhaji Usman Barkindo family ne mai girman gaske wanda girman sa yasa duk wanda yake cikin jihar Adamawa ya san da wannan family kasancewar su jinin sarauta. Alhaji Usman Barkindo yana da 'ya'ya da tarin jikoki, sai dai duk yawan 'ya'yan shi bai yadda sun yi aure ba daga tsatson ba daga tsatson shi ba. Don haka tun daga kan 'ya'yan shi mata har zuwa maza auren haɗi yake musu. Wannan al'ada tashi hatta jikokin shi basu tsira ba, namiji ko mace dai kai in dai ka isa aure zai nema maka farna kuma. Kuma cikin amincewar Allah sai ga sunan suna zaune lafiya. Barista Amina Abdallah Barkindo tana ɗaya daga cikin jikokin shi, ya ce ga ɗansa Abdallah Barkindo. Abdallah Barkindo mutum ne mai tsatsauran ra'ayi, mafaɗacin gaske. Mutum ne mai zafin rai, kun san Fulani. Matar shi ɗaya da ya aura, Hajiya Hindu. Hindu an yi musu auren haɗi ne ba tare da sun san junansu ba, ba tare da suna son junansu ba. Abdallah baya son Hindu ko kaɗan. Duk da kasancewar ta kyakkyawa ajin farko ba Fulatana, shi ma ba Fulata ne, amma baya son ta, kuma ƴar uwar shi ta jini hakan ma bai sa ya so ta ba ko kaɗan. Ina ga shine dalilin da yasa ma ba su haɗuwa. Hindu mace ce mai haƙurin gaske, duk wulaƙancin da Abdallah yake mata shanyewa take, ba ta kai ƙararsa. Abdallah a haka har Allah ya bata cikin ta na fari ta haifi Amina wacce sunan mahaifiyar Abdallah ta ci, shi yasa ma suke kiranta da Minal. Zuwan Minal duniya ya canza Abdallah har ya fara nuna wa Hindu ƙauna. Abdallah yana matuƙar son Minal, baya haɗa ta da komai nashi a rayuwa. Lokaci tana yarinya idan tana rashin lafiya har kuka yake, tsabagen baya son abin da zai samu yarinyan. Muddin ma kana so ka ga ɓacin ransa to ka taɓa Minal. Shekarar Minal 2 a duniya Hindu ta sake haihuwa 'yan biyu duka maza, Khalil da Khalid, sai Ahmad sai kuma Auta Rahama wacce ma bata wuce shekara 9 ba. Minal lauya ce mai zaman kanta, sau biyu Barkindo yana zaɓa mata miji tana rejecting, tare da goyon bayan mahaifinta Abdallah wanda ya sha alwashi ba zai taɓa bari aiwa 'yar shi auren dole ba. Wata rana Alhaji Muhammad Ardo ya kawo ziyara a Yola, ya je gaida Barkindo kasancewar Barkindo abokin marigayi Aliyu Ardo ne. A nan yake tambayar shi Aliyu yaran shi nawa, sai ya ce ai har yanzu bai aure ba. Sosai Barkindo ya rufe Muhammad ɗin da faɗa. Daga ƙarshe dai ya ce zai turo shi ya ga Amina sai su daidaita. To wannan kenan. Jama'a ya kamata mu dawo ci gaban labarin mu fa, ba mu je muna bada labarin baya ba to. Ni ma gaba ɗaya in an tafi bada labarin bayan nan ba abin da nake ganewa. Yawwa, ci gaban labarin mu. Barista Amina tana tafiya tana tunanin maganganun da Barista Zaran ta gaya mata wanda suka zama sanadiyar rage mata damuwa. A gaje ta iso gida, a falo ta tarar da mahaifiyar Hindu wacce ma suke kira da Ummi suna zaune da Rahama da ke kallon cartoons. Da sallama ɗauke a bakinta ta shigo, "Sannu da zuwa ya Minal." Rahama ta faɗa tana mai miƙewa tsaye ta karɓi handbag ɗin Minal ɗin. "Yauwa Rahama. Kallo ake yi ne?" "Eh," cewar Rahama tana mai nufar ɗakin Minal ɗin ta kai mata bag ɗin. "Wash," barista ta faɗa, haɗe da zama akan hannun kujera da Ummin take zaune. "Sannu da gida Ummi." "Yauwa Minal, sannu da zuwa, ya aiki, da fatar dai an yi nasara ko?" "Alhamdulillahi. Cikin yardan Ubangiji mun yi winning case ɗin, masha Allah." Ummi ta faɗa cike da farin cikin nasarar ‘yar tata. Miƙewa ta yi haɗe da furta, "Ummi, bara na watsa ruwa ko na ɗan ji ƙarfin jikina." "To, a fito lafiya," Ummin ta faɗa da murmushi akan fuskarta. Da isar ta ɗakinta ta cire kayan jikinta ta ɗauro tawul ta faɗa bathtub ta sake wa kanta shawa, ba ta ɗauki dogon lokaci ba ta fito. Ta zauna gaban miro ta shiga shafa lallausan fatar jikinta da lotion mai ƙamshin gaske tana shafewa. Ta gyara fuskarta ta hanyar simple makeup. Ta buɗe closet ɗinta ta fito da gown na atamfan Holland ta saka haɗe da fesa Arabian perfume a jikinta ta ɗauki ƙamshin. Rahama ta turo ƙofar ɗauke da sallama. "Ya kai ne auta?"
Ummi ta ce in gaya miki in kin kammala abin da kike tana son ganin ki. Ta kalli ƙanwata ta a natse ta ce ki ce da ita gani nan zuwa. To, Rahama ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Barista ta ci gaba da ɗaura ɗan kwalin kanta, tana kammalawa ta fice riƙe da wayoyinta hannunta. Tana isowa falo ta tarar da Ummi tana waya. Ta samu wuri ta zauna tana karantar yanayinta ko da wata damuwa ta tare da ita, sai ta ga saɓanin haka, sai ma fara'a take. Ummi ta ƙarewa wayar ta kallo, ta juyo ta kalli barista a fara'a ta ƙara yalwatar da fara'a kan fuskarta. Ta ce dama zan yi miki magana ne akan mutanen da za su zo neman auren ki fa. Ummi ta yi shiru na wasu 'yan daƙiƙu kafin nan ta ce shi ne ma na ga ya dace ma mu yi magana. To, Ummi, ina sauraron ki, cewar barista tana mai gyaran zamanta. Yayin da Ummin ta ci gaba da cewa Minal, lokaci yana tafiya, a kullum ƙara girma kike, shekarunki suna tafiya, aƙalla yanzu kina da shekaru 25 a duniya, zuwa wannan lokaci ya kamata ma a ce kina ɗakin mijinki, amma a dalilin taurin kanki da na mahaifinki gashi har yanzu kina gida. Minal, ki yi wa kanki faɗa, kada ki biye wa mahaifinki da ke cewa ma ba zai miki auren dole ba, ki zauna. Daga ni har shi auren zumunci aka yi mana, gashi nan muna zaune har aka haife ku. Don haka ina gargaɗin ki a wannan karo ki amince da zaɓin da Barkindo yi miki, na tabbata ba zai miki zaɓin tumun dare ba, kin ji? Sassanyar ajiyar zuciya barista A ta yi jikinta gaba ɗaya yayi sanyi, ta ji maganganun umminta suka ratsa ta. Tabbas zancen umminta gaskiya ne, shekarunta sun tafi. Ita kanta tana son ta yi aure, sai dai san fa ba ta son auren na zumunta. Sai dai a wannan karon ma tana jin za ta amince da zaɓin Barkindo, kasancewar zaɓin nasa ba daga familin su ba ne, wannan daga wani ɓangare ne daban. Minal, kin yi shiru baki ce komai ba. Ummi ta katse mata zancen zuci. Murmushi ta yi ta riƙo hannun umminta cikin nata ta ce Ummi please dan Allah ki daina sanya damuwa a kaina, shi aure fa lokaci ne da shi. Auren zumunci ne kawai bana so Ummi, amma tunda wannan ba daga Barkindo family yake ba, na amince zan aure shi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ummi ta faɗa very excited. Ta rungumo barista a zuciyarta jikinta, daga bisani ta ce in abbanki ya dawo ya tambaye ki, dan Allah ki amince da zaɓin Barkindo, ki faɗa mishi kin amince zaki aure shi. Kin ji my dear? Dan Allah dan Annabi kada ki watsa min ruwa ƙasa a ido, kin ji? Dariya barista A ta yi haɗe da cewa kai Ummi, shine har ma abun damuwa. Shafa fuskar ta ummin ta yi tana dariya ta ce kin san halin botsararren mahaifinki, sai da haka yana da ƙa'ida a kanki, kowa zai iya ɓatawa rai matuƙar dai za a ɓata miki. A dalilinki ya zai iya samun saɓani da kowa, a dalilinki fa samu saɓani da mahaifin shi. Musamman ma yanzu Barkindo ya tsufa, abu kaɗan ma zai iya mayar da shi babba. Kar ki damu Ummi, wallahi na amince da koma waye 100%, kar ku damu. To Allah ya miki albarka, ya sa biyayyar da kika mana ta zame miki alkhairi a rayuwa. Amin Ummi. Daga haka suka ci gaba da fira duk dai akan zancen auren nata ne, kuma tsakanin mama ne da ‘yarta. Ni kuma ban san irin zancen su dai bana iya ganewa, don haka ba zama zan yi ba, gwara in tafi. Dan sun koma yaren su ne. Alhaji Muhammadu Ardo yana isowa garin Yola, direct Ardo family ya nufa ya wuce. A nan ya haɗu da ‘yan uwan shi suka ɗunguma zuwa gidan Barkindo nema wa ɗansu Aliyu auren Barista Amina, wanda nan take Barkindon ya tsayar da lokaci nan da watanni 2 masu zuwa za a ɗaura mata aure. Sosai Alhaji Muhammad Ardo ya ji daɗi yadda Barkindon ya karrama su da kuma lokaci da ya sanya a bikin. Duk zancen da ake a lokacin Alhaji Abdallah kallon su kawai yake, saboda ya sha alwashin muddin Barista A ta ce ba ta son Aliyu, ya san hanyoyi da dama da zai bi ya hana ta auren. Alhaji Abdallah yana zaune a falon shi, ya aika Ummi ta kira mishi Barista A. Da sallama ta shigo ɗauke a bakinta. Alhaji Abdallah ya amsa mata yana murmushi, barka da hutawa Abba. Yawwa Minal. Ta nemi bisa kafet kusa da kafafuwan shi ta zauna. Cikin sanyin murya Alhaji Abdallah ya fara magana. Minal, na kira ki ne domin dai na baki damar da za mu tattauna akan zancen aurenki. Ya ɗan numfasa daga bisani ya ci gaba da cewa har ga Allah Minal, na so ki fito da wanda ma kike so zaɓin ranki. Duk na san ma zan sha matuƙar wahala kafin Barkindo ya amince, amma hakan ya gagara daga gare ki. Duk lokacin da na zo miki da zancen sai ki ce ma baki samu wanda kike so ba. Ba komai, ba komai yasa nake miki gudun auren zumunta ba, sai irin zaman da mu muka yi da mahaifiyarki. Mun sha bakar wahala da haƙuri ni da mahaifiyarki ba kaɗan ba kafin nan muka fara fuskantar juna. Ba na so ki fuskanci irin wannan rayuwar a gidan aurenki. Shi yasa ma ko da yaushe addu'a ta nake Allah ya kawo miki miji wanda ma ba daga zuriyar Barkindo ya fito ba.
Sai gashi Allah ya karɓi addu'ata. Barkindo da kanshi ya miki zaɓi ba daga zuri'ar shi ba. Tun daga lokacin da ya gaya min mijin da ya zaɓa miki, farin ciki ya lulluɓe ni, saboda na san wane ne Aliyu, ba shi da wata matsala ko kaɗan, yana da halayya masu kyau wanda ma kowane uba na gari yake wa 'yar shi fatan samun shi a matsayin mijin aure. Yayin da Alhaji Abdullahi ya ci gaba da cewa, duk da Barkindo ya gama zartar da hukunci, har ma ya kuma sanya lokacin bikinki nan da watanni 2 masu zuwa, kamar dai yadda ya faɗa min tun kafin ma zuwan su. Saboda haka bana so ki tashi hankalinki. Na yi magana da mahaifin yaron, ya ce next week zai zo ku kalli juna. Ki kwantar da hankalinki, idan ma bai miki ba, na san ma ta hanyar da zan biyo wa Barkindo ɗin ya haƙura ba tare da an kai ruwa rana ba, ballantana har rai ya ɓaci. Murmushi ta yi cike da jin kunya, ta ce ta sadda kanta ƙasa tana wasa da babban yatsan ƙafarta. Jin shirunta ya yi yawa ya sa Abban ya ɗago ya kalle ta, shi ma ya yi murmushi, baki ce komai ba Minal. Idan kuma ba kya da abin cewa to za ki iya tafiya. Cikin sanyin murya ta ce, Abba ya yi min duk da ma ban gan shi ba. Dama ni kawai auren zumunci ne, ba na so Abba, ba na so. Good girl, Allah shi yi miki albarka. Amin Abba na. Ta faɗa haɗe da miƙewa tsaye, sai da safe Abba, zan je na kwanta, bacci nake ji. Allah ya kai mu safiyar ko, cewar Abba. Kicin ta fara shiga ta haɗa kofi ta wuce da shi zuwa ɗakin ta tana ta murna. Gefen gado ta zauna ta yi crossing ɗin legs ɗinta, a hankali take sipping ɗin kofi ɗinta. Yayin da wani gefen na zuciya take nuna mata ta yi kuskure na saurin amincewa da mutumin ma da ko sunan shi ma sai yanzu ta ji. Tana gama shanye kofi ta wuce bathroom ta wanke bakinta, ta ɗauko laptop ɗinta ta duba wani civil case da za ta yi presenting gobe. Doguwar hamma ta yi haɗe da shafa fuskarta, hakan ya sa ta rufe laptop ɗin ta yi addu'a na kwanciya bacci, ta kashe wuta ta kwanta, ta rufe rabin jikinta da blanket. Washe gari, Abuja, ƙarfe 11:11 daidai. Aliyu ya fito daga apartment ɗin shi, jikin shi sanye da white suit. Kamar yadda ya saba shigar shi ta fararen kaya, wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un shi, gaba ɗaya tufafin shi farare sun fi yawa. Baya taɓa saka wani kolon kaya idan dai ba white ba. Hannun shi riƙe da briefcase ɗinsa, yana tafiyar shi ta ƙasaita ya fito compound ɗin gidan nasu da gudu gudu da direban shi ya isa, ya zo ya karɓi briefcase ɗinsa. Shi kuwa ya nufi apartment ɗin momma nashi, zaune ya tarar da ita, har ƙasa ya durƙusa ya gaida ta. Wannan yana ɗaya daga cikin kyawawan ɗabi'un Aliyu, yana girmama iyayen shi fiye da kowa a duniya. Momma ta amsa tana fara'a, sai da ta dube ƙofa ta ga babu kowa, ta gyara zamanta. Sultan, tun ce mahaifinka fa ya dawo daga Yola. Na sani mamma, na ga lokacin da ya dawo ina tsaye a balcony. Mamma ta ɗan yatsa na fuska sannan ta ce, ya ce an tsayar da lokacin bikinka watanni 2 masu zuwa. Ta ƙarasa magana cikin murmushin yaƙe. Taɓe baki yayi haɗe da miƙewa tsaye. Mamma, ni zan wuce ofis fa. A fakaice ta kalla masa, ta galla masa rara. Ina magana ka miƙe tsaye kuma ka ce min baka ce komai ba, baka bani amsa ba, ka wani ce min zaka wuce ofis. Me zan ce mamma? Au, baka ma da abun cewa? Abun da zaka faɗa min kenan? Dan bazawarin murmushi yayi, mamma, sauri nake fa, in na dawo fa za mu yi maganan fa a natse fa, shi yasa fa na ce miki zan tafi ofis ba, ba wai don wani abu ba ne. Sai dai ma gaskiya idan ma har ma daɗi ya nace akan lalle sai na yi aure, to ya banni na nemo wacce nake so ni gaskiya da kaina, ba wai a ji a nema min wacce ban sani ba. In fact, ban shirya yin aure a wannan shekara ba gaskiya, ni ba zan ɓoye miki ba. Balle nan da wata 2. Ban so daɗi ma yayi sauri ya yanke hukunci na bikina. A halin ma ni da nake aure ma, ni da zan yi aure ma ban amince ba. Gaskiya ni wallahi tallahi ban ji daɗi ba. Rausar da kai mamma ta yi, ta ce, yanzu kan aikinka, ai yanzu kan ka riga da ka gama. Ni kaina ba zan ce zai yanke irin wannan hukunci ba. Amma babu komai, ni ma na san ta hanyar ma da zan bullo ma al'amarin, dama buƙata na kawai na ji kana so ne ko baka so. Kamar ya mamma? Ya faɗa da alamar mamaki shimfiɗe akan fuskar shi. Wayan cewa ta yi ta hanyar cewa, a je ka kawai, kada na ɓata maka lokaci, kamar yadda ka ce in ka dawo za mu ƙarasa maganan, shikenan je ka, dama buƙata na kawai na ji ta bakin ka. Ba tare da ya sake magana bai juya ya nufi sitting room ɗin daɗi. Yana haɗa ido da daɗi ya fara murmushi yana so sake a alamar rashin gaskiya. Dariya daɗin ya ce, a lale marhaban da bakon Scotland, barka da zuwa ga danga kusar yaƙi. Dariya ce ta subuce Aliyu ya rufe bakin shi da tafin hannu.
Kallon shi Daddy yake yana girgiza kai. "Good morning, Daddy," Aliyu ya faɗa yana shafar gemun shi. "Morning, Sultan." Idan ka kenan. Sometimes da Sultan Daddy yake kiran shi, kasancewar sunan mahaifin shi ne da yake da. Murmushi yayi ya ce, "Daddy, I'm sorry." "Ba komai, Sultan," Daddy ya faɗa, "but zo, zo ka zauna mu yi magana ta fahimta ne da kai, kaji?" Zaunawa ya kusa da Daddy kafin nan Daddy ya fara magana, sai da ya riko hannunsa ɗaya. "Sultan, dangane da zancen aurenka, ni da iyayen yarinyar mun yi fixing ɗin date nan da watanni 2 masu zuwa, saboda muna so ku samu isasshen lokaci da za ku fahimci junanku. This time around, idan har ka sake ka ruguza min auren nan, Sultan, I won't forgive you. Don haka make sure ka shirya this weekend ka je Yola ku gana da yarinyar, ka ji ko? Ka tabbatar." "Daddy?" ya tambaye shi. Yana kallon yadda ya ɓata fuska tamkar ma zai kuka, ga wani uban gumi da yake ta faman shawagi akan face ɗin shi. Da ƙyar dai ya haɗe wasu yawu sakamakon bakin shi da ya bushe, ce, "Daddy, please, please. Idan ma har ya zama dole sai na yi aure, ina neman alfarma, don Allah ka bani dama na nemo wacce nake so da kaina. Saboda ba lallai ba ne ka nemo min kalar macen da nake so." "Shut up!" Daddy ya daka mishi tsawa. "Wallahi Sultan, ka shiga taitayinka da ni. Muddin ma ka ga ba a yi auren nan ba, ka kaddara hakan a matsayin ma bana numfashi. Tashi maza maza ka ɓace min da gani. Shashashan banza da wofi kawai, wanda bai san abin da ke masa ciwo ba." Ƙasa da murya Aliyu ya ce, "Daddy, I'm so sorry. Kar ka yi fushi da ni please, kaji? Duk abin da kake so zan yi saboda ba zan iya jure fushinka da ni ba. Don Allah." Ɗauke fuska Daddy yayi da barin kallon shi. Hakan ya ƙara ruɗa Aliyu ya durƙusa a gaban shi. "Daddy, na ce na amince muddin ma zan sanya ka farin ciki, ko da mai ya ce wallahi zan aure ta. Don Allah Daddy, kar ka yi fushi da ni." Sai a lokacin Daddy ya sauke fuskar shi ya ce, "That's my boy. Sai dai fa ba mayya ba ce, jikar Barkindo ce, sunanta Barista Amina, ‘yar manyan mutane ce, shi yasa ma bana son a samu matsala daga ɓangare na, kaji?" Zaro idanuwa Aliyu ya haɗe da squeezing ɗin face. "Daddy, kana nufin yarinyar lauya ce?" "Ƙwarai kuwa, independent lawyer ce. Lauya mai zaman kanta." "Whatever. Daddy, ni ko lauyan gwamnati ce ma, I don't care. Kawai dai ka san I hate liars. Kuma ma wala mostly lawyers ɗin nan maƙaryata ne." Hararan shi Daddy ya haɗe da furta, "Ba na son shirmen kan nan fa. Don ma kawai dai tana lauya shine zai sa ma ta zama maƙaryaciya ko me?" Turo baki a sangarce ce, "Ni dai kawai Daddy, I don't love her." Maƙe kafaɗa Daddyn yayi a irin "I don't care" ɗin nan. Kafin nan ya ce, "Kai dai kar ka yi ma gaggawa, ka jira dai ka ganta ido da ido kamun nan har ka yanke hukunci, ka ji?" Miƙewa Aliyu yayi, "Sai na dawo Daddy, ina da meeting around ƙarfe 12. A sauka lafiya," Daddy ya faɗa da murmushi akan fuskar shi. Ficewa yana fitowa ya samu Isa direba ya jawo mota, ya buɗe mishi back seat ɗin ya kame a owner's corner. Ya isa ya ja mota cikin ƙwarewa da tuƙi ya fisgi mota kawai. Kuma kun san inda za ta fi, ba sai na faɗa muku ba, dan zan ja ku da surutu ne in na ce zan gaya muku inda aka bi, an bi kwalta kaza, an yi kwana kaza. Kun ga wannan ɓata lokaci ne ko? Sai a ƙarfe 2:30 Aliyu ya fito daga ofis ɗin shi, ko in ce conference hall. Kai tsaye ofis ɗin shi ya wuce, ya je ya ajiye laptop ɗin shi da wasu files a kan desk, ya wuce ya tafi bathroom ya ɗauro alwala. Yana fitowa PA ɗin shi Kamal na shigowa riƙe da white coat ɗin shi. Eh? Eh, ya nufi wata hanger da ke aje a wannan wurin ya je sarƙe masa wannan rigar tashi ta lauyoyi. Aliyu yana fitowa daga bathroom, a'a, rigar da ta 'yan masu aikin banki, sunanta ma coat ko coat haka ne. Sauri Kamal ya yi shimfiɗa mishi playmat ɗin, ba tare da Aliyu ya kalle shi ba ya ce, "Kamal, ka yi min order food a cikin Republic Restaurant, yunwa nake ji, ciki na sai ƙugi Allah yake." "An gama, boss." Har Kamal ya juya ya sake cewa, "Dan Allah baka ji ba, Kamal?" Cak Kamal ɗin ya tsaya. "Please help me. Call Jamal, tell him I want to see him urgently, kaji?" "Yes, boss." Cewar Kamal yana mai ficewa daga ofis ɗin. Ali yana gama sallah ya koma kan resting chair ya kwanta. Ba abin da yake tunawa wai sai babban ƙalubale da yake tunkaro shi na aure. Duk duniya babu abin da ya tsana irin aure. Duk yadda kake da shi, idan ma ka inviting nashi ɗaurin auren ka, to ya baya zuwa. Ko a family su ma ake aure, sai dai ya ƙirƙiro tafiya don ma kada ma ya je. Sosai abun ma yake ciwa Daddy tuwo a ƙwarya. Kwata-kwata yaro baya son taron aure. Shi kwata-kwata in dai taro aka ce na aure ne baya zuwa.
Ya ja ɗan siririn tsaki ya dafe goshinsa. Duk lokacin da ya tuna Daddy ya ce dole sai ya je Yola a wurin yarinyar nan, sai ya ji faɗuwar gaba wanda ya rasa ma na menene. Babban tashin hankalin shi bai san ma yadda zai ga yarinyar ba, ko yaya take, ba shi da mafita, dole ya aure ta dan ya faranta mahaifin shi rai. Wallahi tallahi, amma shi yasa kawai fargabansa. Turo ƙofar da aka yi ya katse mishi tunani. Da sallama Kamal ya karaso kusa da Aliyu ya ajiye ledar hannun shi. "Boss, na kira mai gida Jamal, ya ce zai zo nan da ba da jimawa ba." "Ok, to ba damuwa, za ka iya tafiya, ba matsala, na sallame ka." Ficewa Kamal ɗin yayi yayin da Aliyu ya ɗauki take away guda ɗaya ya fara ci, kasancewar yana jin yunwa sosai. Yasa ya ci fiye da rabin ma take away ɗin. Abinci yake ci amma zuciyarsa cike da zancen zuci. Turo ƙofa aka yi ya katse mishi zancen zucin da yake yi. Sallama Jamal ta bugi dodon kunnen shi. Ya dubi ƙofar yana mai amsawa. Jamal ya shigo ya zauna kusa da Aliyu yana mai miƙa masa hannu suka yi musabaha. "Ya garin Jebi, kwana biyu ka ɓoya?" Aliyu ya faɗa yana kallon fuskar Jamal ɗin. "Alhamdulillah, kwana biyun nan fa I am too busy wallahi, tun lokacin da Abba ma ya rashin lafiya abubuwa suka bi suka min yawa." Sauke numfashi Aliyu yayi kafin nan ya ce, "Gaskiya iyayen mu fa suna buƙatar hutu, musamman ma yanzu da ƙarfi kullum ƙara ragewa yake. Gara kai Jebi kana da ma spilling maza maza suna taimaka maka a business ɗinku, saɓanin ni da babu kowa." Taɓe baki Jamal ɗin yayi kafin nan ya ce, "Ka dai yi sha'ani kawai, amma lamarin ƴan uwan nan wallahi nawa sai addu'a, daga mai shaye-shaye sai mai manemin mata, wallahi yaran nan kamar bunsuraye haka suke. Shi yasa kullum ji nake Abba gaba ɗaya soyayyarsa ƙara ƙaruwa take a raina wallahi tallahi, gashi kuma kullum jininsa ƙara hawa yake, gaba ki ɗaya abun nan na ɗaga min hankali." Girgiza kai Aliyu ya ce, "Allah ya kyauta ya shige mana gaba, al'amarin duniya yanzu sai a hankali." "Amin summa amin." Cewar Jamal yana mai ɗaukar robar ruwan faro ya buɗe, ya kafa baki ya sha, daga bisani ya ajiye ya dubi Aliyu ya ce, "Kin, ya zancen mu? Ka yi waya ko kuma maganan ya watse?" Ya ƙarasa magana yana dariya. Bari kawai Jebi, wannan karon zancen ba zai watsu ba wallahi, na yi na yadda za a watsa shi a'a sun ƙi. Yanzu haka ma ne wanda nake maka zancen nake so mu tattauna akai da ni da kai. Dadi ce na shirya, wai na shirya ranar Saturday na je na ga yarinyar. Sai ka shirya mu tafi tare ko? To Allah ya kai mu, cewar Jamal. Ci gaba da tattauna zancen suka yi, wanda ni kuma ba zan iya ci gaba da tsayawa ina sauraron sa a ɓata lokaci a banza. Dama kuna cewa ina yawan surutu, sai in zauna kuma mu ta surutu da su a banza ba, gwara ma mu wuce gaba kawai. Yammacin ranar Juma'a, Barista Amina tana zaune a ofis ɗinta, black suit ne sanye a jikinta, ga farin gilashi ɗinta da ta manna a fuskarta ya yi mata matuƙar fitowa da ƙwarjininta. Ta tattara hankalinta akan system aka yi knocking ɗin ƙofa. "Yes, come in." Ta faɗa tana mai ci gaba da aikin da aka turo ƙofa tare da sallama ta amsa ba tare da ta ɗago kanta ba. Ta ce, "Babes, sai yanzu kika fito?" Bari kawai ke dai babes. Case ɗin fa yau ya bani kashi ba kaɗan ba wallahi, kin san ma shegen inyamurin nan Barista Obi shine ma defender lawyer ɗin. Yanzu dai an ɗage sai zuwa 16 za a ci gaba da sauraren ƙarar. Barista Amina ta yi ajiyar zuciya haɗe da cewa, "Karki damu babes, insha Allah za ki yi nasara, ki rabu da shi kawai, mu sa shi a gaba da addu'a. Allah yana tare da masu gaskiya insha Allah." "Haka ne babes, thanks for the encourage me. You are welcome." Suka yi shiru na few seconds, daga bisani Barista Amina ta kawo ƙarshen shiru nasu ta hanyar cewa, "Babes, kamar yadda kika bani shawara na yi istihara akan mutumin nan, wallahi na yi. Ba zan ɓoye miki ba babes, a kwanakin nan kullum sai na yi mummunan mafarki wanda na rasa gane ma me hakan yake nufi." To, masu saurare, a nan wurin zamu dakata. Kamun nan bari an gabatar muku da marubuta guda shida da ɗume su daga alƙalma guda shida. Kuma littafin nasu na kuɗi ne, kuma ko da yaushe za ku yi tuntuɓan su domin ku karanta. Hakanan kuma za ku yi tuntuɓan su domin ku ɗauki nauyin littafin su, wasu su karanta muku ko kuma ku sa a karanta muku. Hakanan ko ni ma kuke da buƙata na karanta muku, in dai kuka neme su za su ba ku dama ku bani in karanta muku. Saboda haka ma saurare, littafin nasu kamar haka. Littattafan nasu guda shida su ne kamar haka. Kamun nan wannan littafi da nake karanta muku, littafin Jidda Aliyu shine Gidan Rina, sai kuma Aisha Bansabo Burin Zuciya shine littafinta, sai Khadija Ahmad Kidi Da Ciwo a Zuciyata littafinta kenan, Rahama Muhammad Rufa'i na Lele Hayatuddin shine littafinta, Slimzi Izzata shine littafinta, Safiya Galadanci Tana Ƙasa Tana Dabo shine littafinta. Littattafan nasu guda shida kenan kamar yadda na faɗa muku, kuma sun shahara ba ma iya waɗannan littattafan nasu ba, har da sauran littattafan su. Idan kuna da buƙata za ku iya neman su a wannan layi nasu kamar haka. Ko da yake kar na baku layukan da yawa, bara na baku layin ita Jidda Aliyu Wanda in kika samu ɗaya kin same su duka, in ka samu ɗaya ka same su duka. Layin shine kamar haka: 070 32 56 61 72. Zan maimaita da Hausa: 07032566172. Zan sake maimaitawa: 07032566172. Shi kenan, littafin nan za ku nema idan kuka tashi ta wannan layin mai suna Jidda Aliyu, ita ce ta ke da wannan layin na ta da na baku, za ku iya mata magana a WhatsApp. Na gode ma Allah, sai an jima.